Sannan ya iya ga wani mutum mai rauni ne shi ta fuskar addininsa, tun da ya tashi bai yi karatun addini ba, kuma bai san shi ba, kuma a yanzu baya ƙoƙarin sanin shi, rayuwa yake kawai ta zamaninsa, ta duniyar shi, sai kuma ya je ya auro wata kirista ko wata bayahudiya wadda ita ta karantu akan addininta, ta san abin da take, kila wakiliya ce ta cocinta ko ɗakin ibadarta. To kaga wannan yana da hatsari ka bashi halaccin ya aure ta. Dan ɗayan biyu za a yi, ko dai ta juya shi ya zama kirista, ko kuma duk ƴaƴan da za su haifa ta juya su su zama kirista. Amma mutumin da yake da riko da addini, yake da ƙarfin addini, kuma ya san addininsa, shi ya aure ta, to akwai tsammanin ya iya sa ta musulunta. To amma wannan ba su da yawa cikin mutane. Wai bari ma in tambaye ku, da namiji da mace wanne ne ya fi tasiri wajen canja aƙidar ɗan uwansa? Ma'ana namiji ya fi tasirin ya canja wa matarsa aƙida, ko ita ce ta fi ƙoƙarin ta canja masa aƙida? A hakikanin gaskiya tarihi ya nuna kowanne. Tarihi ya nuna matar da ta canja wa mijinta aƙida, ta canja namiji aƙida, ta sa ya musulunta. Ga matar Abu Talha, Ummu Sulaim, ai ta sa mijinta ya musulunta. Tarihi ya nuna kuma waɗansu matan sun canja wato ainihin aƙidun mazajensu, sun sa mazajen sun zama wato ainihin ba haka ba. Wani namijin kuma ya canja aƙidar matarsa. To amma galibi ita mace, mutum yakan samu tasirin canja ta ne kafin a yi aure din. Idan dai ba musulma ba ce ba, aka zo za a yi aure din, ta iya yadda ta ce za ta musulunta, amma bayan an riga an yi, to sai an yi da gaske. Ina fata an fahimta. To kuma galibi dai abin da yake baiwa ɗan adam damar canja aƙidar matarsa ko canja ɗabi'ata ko halayyata, ko da musulma ce mai hali wanda ba nagari ba, mara tarbiyya, menene abin da zai bashi damar canja ta? Wannan gwargwadon yadda shi da kansa yake ƙoƙarin aiwatar da addini a aikace, kuma ya zanto tsayayye mai riko da addininsa. Mai riko da addini ba na nufin mai zafi, mai yawan faɗa, mai yawan zagi, ba wannan nake nufi ba. Mai riko da addini shine wanda ya san addinin kuma yake yin sa a aikace. To wannan shine mai riko da addini, kuma ya iya gudanar da mu'amala, kuma ya iya siyasar zama da mutane, abokanansa ko ƴan uwansa ko makwabtansa gwargwadon hali. To wannan shine yake da ikon kaga ya canza aqidar matarsa. Da haka dai abin da nake so in ce a nan gurin, kar waɗansu su ribaci cewa ya halatta auren ba Yahudiya ko Kirista, ya kasance sun auro matar da ta iya canja aqidar su ko kuma ta canja aqidun ƴaƴansu. Wato a madadin shi ya canja aqidar ta ta zama musulma, ita yanzu wato ainihin ta canja shi, wato ainihin abin nan, wato kaza ta ja zakara kenan, a madadin zakara ya ja kaza kenan. To kaga lamari.